رمضان الشهر الحبيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yini na 12 na wannan wata, watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1438, wanda ya daidai da 7 ga watan 6, 2017 miladiya. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙonsa Allah ya karɓa mana ayyukan da muka yi, ya kuma yafe mana kurakuranmu. Jiya mun tsaya akan aya ta 24 a cikin Suratul Araf, dhurriyatan ba'daha min ba'd, wallahu sami'un alim. Za mu tashi insha Allah akan aya ta, afwan, 34 a cikin Suratul Araf. Za mu tashi akan ta 35 insha Allah. Me nake cewa? Aya ta 34 a cikin Suratul Ala Imran za mu tashi insha Allah akan ta 35. Allah ya samu dace. Kafin haka, kaɗan daga cikin tambayoyi. Mai tambaya na farko yake tambaya dangane da ma'auni na ayyukan bayi a ƙarƙashin faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki: wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Shin ma'aunin nan menene za a auna? Littafin aiki ne ko mutum za a auna ko kuma a gundarin aiki? Malamai sun yi bayani dangane da awo da za a yi a gobe alkiyama ƙarƙashin faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki: wal waznu yawma idhin al-haq, wa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Cewa awon aiki a ranar gobe alkiyama al'amari ne na gaske kuma na gaskiya, ba za a zalunci kowa ba a wannan awo. Duk abin da mutum yake da shi gwargwadon aikinsa na alkhairi za a auna masa, hakan nan kuma kishiyar shi ma Allah zai auna. Babu wato zalunci a cikin al'amarin, ba za a zalunci kowa ba, kowa gwargwadon abin da ya aikata. To sai zantuttukan malamai suka saba dangane da menene za a auna. Sanin kowa ne akwai littattafai ko kuma takardu na aiki, sannan kuma akwai shi mutum shi kansa mai yin aikin, sannan kuma akwai wato akwai ayyukan su kansu, aikin shi kanshi da sallah da zakka da azumi da hajji a jinsin aikin. Sannan akwai littafin da ake rubuta ayyuka, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Sannan akwai shi mutumin da yake yin aikin, wanne ne za a auna a ciki a wajen awo? Kowanne daga cikinsu an faɗi, malamai sun kawo ra'ayoyi dangane da na farko cewa ayyukan ne za a auna. Suna ganin cewa sallan mutum da azuminsa da zakkarsa da hajjinsa da sadakarsa da sada zumuntan da ya yi.
Da hadisin da yake nuna cewa Alƙur'ani zai zo ma ma'abucinsa a cikin surar wani saurayi mai kyawun launi, mai kyawun fuska. Ya zo ya ce masa, ni ne alƙur'aninka, ni ne sahibinka, ni ne wanda na hana ka bacci da daddare, sannan ni ne wanda na sa ka kishin ruwa da rana. Wannan yake nuna Alƙur'ani karanta shi da aka yi, wanda ya zama ma'abucinsa yana karanta shi a aikin karanta Alƙur'ani, Allah ya mai da karatun ya zama jiki, jikin kuma irin na surar wani saurayi mai kyawun huska, wanda shi ne za a auna a wannan zance na farko. Zance na biyu aka ce a'a, ayyukan ba su ne za a auna ba a jinsinsu, amma littafi na aiki, ma'ana inda aka rubuta ayyuka, shine za a ɗauko a auna. Wannan kuma yana tabbata a hadisin nan wanda yake shahararren hadisi da ake cewa hadisin bitaqa, inda wato za a auna takaddun ayyuka na wani mutum a gobe alkiyama, munanan ayyukansa su rinjayi kyawawan ayyuka, wal iyadu billah. Sannan sai a ce a kawo bitaqa. Bitaqa kamar wani kati ko ID card, wanda daga kawowa shi mutumin zai ce, to wannan ɗan katin me zai yi bayan an rinjayi mafi rinjayen littafan aikinsa? Wannan katin kuma ana zuwa a ɗaura shi, sai ya zama ya sa mizani ya yi nauyi, domin abin da yake ciki shine kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithul bitaqa yana nuna cewa littafi ne na aiki za a auna a maimakon wato nau'i nau'i daban-daban na ayyuka. Zance na uku na malamai yana nuna cewa ba littafin ne za a auna ba, ba kuma jinsin aikin ne ba, a'a, shi mutumin ne mumini shi za a auna, a auna mumini a kuma auna wanda ba mumini ba. Dalilin su a nan shine hadisin da Imam Bukhari ya rawaito cewa za a zo da wani mutum a gobe alkiyama, gashi mai kiba, gashi mai girma, mai kauri, amma ana ɗora shi akan sikeli sai ya zama la yazinu inda Allah janaha ba'uda, bai kai ko nauyin fiffiken sauro ba. Wanda ya nuna ba girman jiki ba ne, ba ƙiba ba ce, ba kuma yawan nama ba ne ko yawan kashi. A imani wanda ke cikin jikin mutum shi ke sa ya zama ya samu ma'auni awo mai nauyi ko kuma makamancin haka. Sannan kuma a cikin ababen darajoji na Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yarda da shi. Wata rana ya ɗan hau wani sama, wani icce, sai sahabbai da ke ƙasa suka hangi ƙwabrinsa, ma'ana maƙyangyamarsa, ƙafarsa, da yake mutum ne wanda yake Allah ya yi shi mai ƙaramar halitta. Da suka hangi ƙwaurinsa sai suka ga ƙwaurin ɗan siriri, saboda haka sai suka yi dariya har suka yi wasu maganganu a kai. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ji haka sai yake cewa, yanzu mamaki kuke yi? A ta'ajabuna min diqqati saqai, mamaki kuke yi saboda wato sirirantar ƙwaurin Abdullahi dan Mas'ud? Wallazi nafsi biyadihi lahuma fil mizani athqalu min Uhud. Manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa na rantse da wannan da rayuwata take a hannunsa, waɗannan ƙwaurin guda biyu da kuke gani ɗan sirara, idan aka sanya su a ma'auni ranar alkiyama sun fi nauyin dutsen Uhudu wanda ke garin Madina. Kaga wannan sai yake nuna ashe mutum ɗin ne za a auna, tunda shi ne za a sa, duk da yake yana da ƙwauri sirara, amma tunda mai imani ne, yaddajje ne, yana da wannan nauyi. Wanda ya ga dutsen Uhudu ya ga irin girmansa, a mil tsawonsa a yadda yake girke a ƙasa ya kai wajen tsawon mil 9. Ta kuga daga nan zuwa akwai wani gari na can da ake ce ma mil nawa? Mil 10. Daga ban san daga ina ne mil 10 ta fara ba, amma mu kaddara ko da daga nan ne ko kuma daga can ɗin ne baki bakin hanya, daga nan zuwa can dutse fa mai sunan dutse yana da tsawo irin wannan, ba a yi maganar faɗinsa ba da kuma bisansa, amma ƙafafuwan Abdullahi dan Mas'ud sun fi nauyi bisa ga nauyin wato dutsen Uhud. Al-Imam Ibn Kathir a cikin littafinsa yake nuna cewa waɗannan zantuttuka guda uku kowannensu ya zama daidai, kuma yana yiwuwa a haɗa A auna nau'i na ayyukan da mutane suka yi: sallah, zakka, azumi, hajji da sauransu. Sannan kuma za a auna takardun da aka rubuta ayyuka, shine sahifa na ayyuka wanda aka yi. Sannan kuma za a auna mutanen su kansu, kowanne za a yi, sannan kuma duka a haɗa, mutum ya samu nasara ta tsira ya zuwa aljanna, Allah ya ba mu, ko kuma a samu akasin haka, Allah ya tsare mu. Ya tambaya na gaba yake cewa, ina hukuncin mutumin da ya je training na soja a cikin watan azumi? Zai iya ajiye azumin in ya dawo ya biya, ko kuma 'yan uwansa su yi masa? Ban gane rubutun gaba ba. Almuhimmu dai abin ya fito a fili. Tun daga farko yana daga cikin abin da yake da ban mamaki da ban damuwa. Wai me yasa duk sanda ake yin training na horarwa ko training na zaɓen a samu sababbin yara ko matasan da za a sa a cikin soja, me yasa duk sanda za a yi ake sanya shi ya zama ya dace da azumi? Wannan ya kamata mu tambayi kanmu. Ya kamata kuma mu samu kanmu wannan aiki. Sojoji da ke cikin wannan aiki waɗanda suke musulmai su sani suna wakilcin musulunci. Don menene tambayoyi irin wannan sun sha zuwa, kuma ba a tashi wannan training sai lokacin azumi? Kaga wannan na farko ba a ba musulmi da musulunci yancin su ba da haƙƙinsu, domin akwai watanni 12 a cikin kalanda ta musulunci. Me yasa ba za a zaɓi wasu watanni ba a yi wanda ba zai shiga cikin watan azumi ba? Ala dole sai an zo da shi cikin watan azumi. Menene dalilin yin haka? Ya kamata a samu. Sannan ya kamata wakilanmu a cikin wannan aiki su aiki irin na wakilci na wato zaɓaɓɓun mutane waɗanda ke da kishin addinin su, waɗanda ke da kishin al'umma su ma, idan ma an ce a'a akwai rauni a cikin addini. Domin yanzu misali za a ɗauki sojoji ne waɗanda za su zama masu aiki a cikin hukuma ta gwamnati. Daga cikinsu za a samu akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba. Adadin musulmai ya kamata ya zama adadin da zai zama daidai da haƙƙin yawan musulmai na wannan ƙasa. Idan dai ana ba da aiki ne a abin da suke ce ma national character, ya zama an yi la'akari da ko'ina ya samu wakilci. A ce jihohinmu na arewa, jihohin musulunci, da jihohin kudu, da jihohin ma da ke nesa, a duba yawan musulmin da ke ciki, a kuma yi la'akari da addini wanda shi ne babban abin tunƙaho ga dukkan mutane, wato waɗanda ke riƙe da shi, wanda ya riƙe addinin musulunci, musulunci ne gabansa. A duba yawan musulmai wajen ba da wannan aiki domin wakilci ne na addini. Zai zama abun ban sha'awa kuma abun ban mamaki ga wasu idan aka ce wai yanzu a Najeriya ashe wai babu jihar da ta kai jihar Legas yawan musulmai. Kwanaki na gani a labarai, a cikin rubuce-rubuce, yawan dai mutane mazauna babu saɓani mutanen Legas sun fi kowa yawa, daga su sai mutanen Kano. Amma kuma idan aka duba adadin musulmai kuma a duk tarayyar Najeriya babu jihar da ta kai yawan musulmai irin jihar Legas. To kaga ba maganar arewaci ba ne, maganar musulunci ne. A samu wakilci na musulmai masu kishin musulunci wanda za su zo su tsaya su yi ma musulunci aiki kuma su kare dukkan abin da musulunci yake so a cikin kowane fage. Saboda haka sa ire-iren waɗannan training a cikin azumi abu ne wanda yake bai dace ba, kuma an ci da haƙƙin musulmai kuma an tauye ma musulmai haƙƙinsu. Abu na biyu, dukkan mutumin da ya je domin neman gurbi a cikin wannan aiki a matsayinsa na musulmai, babban abin da za a ce masa shine Ubangiji Allah ya ƙarfafa shi, ya ƙara masa imani, ya kuma tsaida digadigansa, ya ba shi ikon cin jarabawa, ya kuma ba shi ikon yi ma musulunci aiki a tsawon rayuwarsa in Allah ya ba shi a wannan wato aikin nasa. Kuma sani wajibinmu ne dukkan iya taimakon da za mu iya na addu'a alal aƙalli, ko ba za mu iya wani abu ba, na magana ko na rubutu ko na yi ma waɗanda suke da alhaki magana da ishara domin a taimaka 'ya'yan musulmai su Shiga cikin wannan aiki, wajibinmu ne mu yi. In mun yi haka nan mun sauke nauyi wanda Allah ya ɗora mana. Sannan kuma kada 'ya'yan musulmi su guje saboda wai ya ci karo da azumi. A sani cewa malamai sun kai sun kawo, musamman malaman mazhabar Imam Abu Hanifa, Allah ya ƙara musu yarda, Allah musu rahama, kamar irin su Ibn Abidin, akan cewa mutanen da ke da sana'a mai wahala, sana'a mai wahala kamar misali mai haƙar rijiya ko mai bugun dutse ko mai makamancin irin waɗannan sana'o'i, dole sa ne ya yi aikin a cikin watan Ramadan, domin in bai yi ba, da shi da iyalansa za su tozarta, ba za su samu abin da za su ci ba. Sannan in ya yi aikin tare da azumi a bakinsa, ko dai ta hanyar yau da kullum, ko kuma ta hanyar wata alama da ya gani, ko kuma ta hanyar ba da labari daga likita ƙwararre musulmi mai aminci, ya sanar da shi cewa lallai zai halaka, zai fada cikin wani yanayi wanda ba a so, ko zai suma, ko rayuwarsa za ta tagayyara, ko zai fada cikin wani mummunan yanayi, ko kuma zai kamu da wata rashin lafiya a ban tsoro wadda ke barazana ga rayuwarsa idan ya shiga cikin irin wannan aiki a watan Ramadan, malamai sun yi ittifaki akan cewa ya aje watan Ramadan saboda wannan dalili, ya yi aikin nan ya samu abin da zai rufa ma kansa asiri da iyalansa, sannan ya biya a bayan Ramadan a wani lokaci wanda zai samu sawa. Kaga wannan ma mai sana'a kenan wanda zai iya rayuwarsa za ta doge akan haka, amma an ba shi wannan dama domin ya samu maslaha ta rayuwarsa da rayuwar iyalansa. Saboda haka malamai suke da fatawar cewa a duk lokacin da mutum yake cikin wani abu wanda yake wajibi, wajibi don neman abinci na rayuwarsa, wajibi don neman yin wani wajibi da abin da addini ya ɗora masa. Wajibi ya kasu kashi biyu: akwai na ayin, akwai na kifaya. Wannan na kifaya ne, amma in ba a samu wanda za su yi ba, dole ya zama na ayin. Har kullum muna ta cewa ya zama wajibi ne a samu ƙarin wakilai masu kishin musulunci a cikin kowane aiki, a cikin sojoji, a cikin 'yan sanda, a cikin 'yan custom da immigration, a cikin dukkan wani abu da ake sanya makaki, a cikin likitanci, injiniyanci, duk kowane sashi. Har yanzu ba mu samu wadatattun wato namba na wakilci a waɗannan fannona ba na musulmai. Saboda haka 'ya'yan musulmai da suka je don yin wannan jarabawa sun je ne domin kariyar mutunci na addini, sun je ne domin kariyar mutunci na rayuwa, su samu abin da za su dogara da rayuwarsu. Sai wannan yake sa su a cikin faɗin halaccin su aje azumi idan dai zai sanya musu barazana a rayuwarsu. Idan in sun yi azumi a lokacin da suke wannan gudun, ko lokacin da suke wannan tsalle-tsallen, ko lokacin da suke wannan atisayen, idan sun ci gaba da azumi, ƙila sa su ma, ƙila rayuwarsu za ta faɗa cikin halaka, ƙila za su faɗa cikin wata rashin lafiya wadda take da barazana ga rayuwarsu, to su aje azumi ya zuwa lokacin da za a ƙarashe. Idan an ƙarashe sai su biya a bisa bayanai da malamai suka yi. In kuma ba sa jin wata barazana, za su iya da ƙarfinsu, to su ci gaba da azuminsu a baki. Allah maɗaukin sarki zai taimake su, zai kuma ƙarfafa su. Kamar yadda aka faɗi a kwanakin baya, Manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun yaƙin Badar a lokacin azumi, ya ƙoƙa da dama ma sun yi su lokacin azumi. Saboda haka idan mutum yana da ƙarfi na zuciya da isassan lafiya, ba kuma zai faɗa cikin yanayi na wahala ko tashin hankali ba, ko kuma rashin lafiya mai barazana, to ya ci gaba da azuminsa, ya kuma yi amfani da wannan ya zama ibada ce a bakinsa wadda zai samu daraja da ɗaukaka bambanci da wanda bai yi ba. Ya yi addu'a kuma sai Allah ya karɓa masa addu'arsa. Wata rana Manzo sallallahu alaihi wasallam ana tafiya, sai ya ga wani mutum ana tayyafa mai ruwa, yana suma, ana yayyafa mai ruwa. Aka ce, ya ce menene, me ya same shi? Aka ce ai azumi yake. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa min albir as-siyam fi safar, baya cikin aikin neman aljanna mutum ya zama yana azumi a cikin tafiya, tafiyar da kuma ta wahala shi, ya galabaita har yana suma. Sai wannan ya zama hukunci ne wanda.
Za a ɗora duk wani yanayi da zai kai mutum musulmi ya tagayyara, ya suma, ya sha wuya matsananciya, abin nan kuma da yake yi wajibi ne, dole ya yi shi, to ya aje azumi. Allah ya bashi ruksa, daga baya sai ya biya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya taimaki yan uwanmu musulmi a duk inda suke takara a cikin kowane aiki, a aikin soja, a aikin ɗan sanda, a aikin immigration ko aikin custom, ko kuma ko'ina, dukkan musulmai waɗanda suka fito da niyya mai ƙarfi da kuma kishi na musulunci domin su je su ba da gudunmawarsu don ci gaban addinin musulunci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su, ya kuma ba su sa'a, ya ba su nasara, ya sanya ma rayuwarsu albarka, ya kawo musu gudunmawa da ɗauki da taimako, ya kuma ƙara ƙarfafa su a cikin kowane babi, a kuma kowane fage. Allah ya sa mu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
إذ قالت امرأة عمران، a lokacin da matar Imran take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara, ya Ubangiji, hakika ni na yi bakance, na kuma ba da wannan abin da ke cikin cikina, na yanta shi domin hidima, domin wato ibada da kuma ɗawainiyar gyaran masallaci. Na sanya shi ya zama muharraran, fataqabbal minni. Saboda haka ya Ubangiji, ka karɓa daga gare ni wannan ibada, innaka anta samiul alim, ya Allah kai ne mai ji kuma kai ne mai amsawa. Idan ba a manta ba, jiya mun karanta aya guda biyu waɗanda suka buɗe mana faifai na bayani dangane da gidan wato Imran. Faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki, Allah ya zaɓi Annabi Adam, ya kuma zaɓi Annabi Nuh alaihi salam, sannan ya zaɓi iyalan gidan Annabi Ibrahim, ya kuma zaɓi iyalan gidan Imrana, wanda a ƙarƙashin gidan waɗanda ake da ambato su ne daga shi kansa shi Imrana, sai kuma wato matarsa, waɗanda su ne suka haifi Maryam alaihi salam, ita kuma Allah ya sa ita za ta haifi Annabi Isa alaihi salam. Wannan zurriya sashenta daga sashe ne, zurriyatan ba'daha min ba'd, zurriya ce wadda sashenta daga sashe yake. Wallahu sami'un alim, Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne kuma masani ne daga dukkan abun da bayi suke aikatawa. Annabi Isa alaihi salam shi kan kansa yana daga cikin zurriyar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi kuma an koma baya yana daga cikin zurriyar Annabi Nuhu. Annabi Nuhu kuma zai shiga cikin jumlar kowa, kullukum min Adam wa Adam min turab. Suratul An'am ta nuna mana cewa Annabi Isa yana cikin zurriyar Annabi Ibrahim. Faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki, wa tilka alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Sai ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina. Kaga da Ishaqa da Yaquba ko tantama suna cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. Sai ya ce wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin. Daga Zakariya da Yahya da Isa da Ilyas duk suna cikin zuriya ta Annabi Ibrahim alayhi salam. Shi yasa Ubangiji ya ce zurriyatan ba'dhuha min ba'd, sashe daga sashe, ko dai kusa ko kuma dangantaka ta nesa. Daga nan sai aka shiga a cikin bayanin wato abin da ake cewa muhallin shahid. Muhallin shahid Shine gidan Imran. Sai aka ɗauko mana lokacin da matar Imran ga shekaru sun yi yawa. Malaman tarihi suna cewa sunanta Hannatu, mahaifinta kuma ko dai a ce Faqud da dal ko kuma Faqud da zal. Ita ce ta yi addu'a, ta yi addu'a kuma bayan shekaru sun yi nisa, ga ta ba ta haihuwa, amma sai Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya nuna mata ayar da ya sa ta natsu a zuciyarta ta yi addu'a domin neman baiwa, neman samu na baiwar ɗa. Da take yin ta yi addu'ar, Ubangiji Maɗaukakin Sarki kuma ya karɓa mata. Da ta ga alamar cikin a jikinta, sai ta ga babu abin da za ta yi na ta yaba kyauta, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai yaba kyauta tukuici, shine abin da duk ke cikinta. Idan Allah ya kai ta lokacin haihuwa ta haihu, to ta ‘yanta shi, ba zai wani ɗawainiya ta duniya ba, ba zai wani neman abinci ba, ba zai noma ba, ba zai kasuwanci ba, ba ta da buƙatar ya tsaya gida don ya mata hidima, amma ta ‘yanta shi, ta ba da shi don Allah, domin hidimar masallaci, domin tsabtace Baitul Maqdis, ya zama nan abin da zai je ya ta yi kenan tsawon rayuwa. Kuma ta kaddara a zuciyarta cewa abin da Allah zai bata zai zamto ɗa namiji. Saboda haka ta ce, ya Ubangiji, ni na yi bakance na abin da ke cikin cikina, na kuma ‘yanta shi, saboda haka ya Ubangiji ka karɓi wannan ibada tawa, innaka anta samiul alim. Hakika ya kai Allah mai ji ne kuma masani ne da abin da dukkan bayi ke aikatawa. A cikin addu'arta akwai koya mana wani ladabi na addu'a. Kamar yadda muka sani, ana yin tawassuli ta hanyoyi guda uku. Tawassuli na farko, mutum zai yi tawassuli da sunayen Allah masu girma da sifofinsa maɗaukaka. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Ar-Rahman ya Rahim, ya Badi'a samawati wal ard. Duk sanda ka kirayi sunan Allah, to kana yin tawassuli da sunan Allah. Wannan kuma ya halatta a tauhidi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin an samu a cikin hadisi a addu'o'insa yana cewa ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith. Kaga amfani da sunayen Allah a wajen yin addu'a. Hakan nan kuma ana yin tawassuli da kyakkyawan aikin da mutum ya aikata. Aikin da kai ka aikata, ka roƙi Allah da wannan aikin. Allah, dan azumin nan da na yi, Allah ina roƙonka ka amsa mun saboda son da nake ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah, saboda nafilar da na yi. Allah ka gani ba dan kowa na yi wannan sada zumunta ba, ina roƙonka ka yaye min rashin lafiyar da ke damuna saboda wannan zumunta da na sada ko saboda wannan sadaka. Duk wani aiki na alkhairi da mutum yayi ya halatta ya tawassuli da shi. Amma mutum ba zai tawassuli da alfarmar wani ba ko kuma da wani abu wanda yake mai jiki mujassami. Saboda haka kuskure ne mutum ya ce dan Ka'aba ko kuma dan masallacin Makka ko dan masallacin Madina, masallacin Makka da Madina da na Kudus, duk kuskure ne, ba daidai ba ne. Dan alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba mai musun yana da alfarma, amma alfarmarsa tana wajensa domin shi yayi makansa aikinsa ne. Ina fata an fahimta. Haka nan ba daidai ba ne dan darajar Shehu Dan Fodiyo da yake mutane dai an waye, amma dai har yanzu akwai waɗanda ke cikin duhu. Allah ya gane da mu, Allah ya sa mu dace. Ba daidai ba ne dan makamu Ibrahim ko dan Hajar al-Aswadi ko dan Hijir Ismail ko dan Safa da Marwa. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda ba a yin tawassuli da su. Amma aikinka na alkhairi ka yi tawassuli da shi. Me dalili? Hadisin nan shahararre, wasu mutane guda uku daga cikin mutanen da ke suka wuce kafin wannan al'umma. Hadisin yana nan a cikin Riyadu Salihin nan kusa kusa. Suna tafiya sai hadari ya taso wanda dole su nemi mafaka inda za su fake. Ba su samu inda za su fake ba sai cikin wani kogo na dutse. Suka shiga su uku a cikin wannan dutsen, suna nan sai ga wani gagarumin dutse, wani babban dutse ya gangaro ya zo ya rufe ƙofar kogon inda suka shiga. Da kansu da hankalinsu sun san ba za su iya ture wannan dutsen ba. Suka ce ba abin da za ku yi face ku roƙi Allah bi salihi a amalikum. Ku roƙi Allah in har kuna da wasu kyawawan ayyuka waɗanda kuka yi, ku roƙe shi domin ya yaye muku wannan damuwa. Hadisin shahararre ne, kowanne daga cikinsu ya faɗi wani aiki wanda ya yi, ya san ya yi Da yayi ya gama addu'a, sai dutsen ya ɗan motsa, suka ga haske amma ba sa iya fita. Na biyu shi ma yayi, dutsen ya ƙara matsawa amma ba za su iya su fita ba. Na uku da yayi shi ma da addu'a ta hanyar tawassuli da kyakkyawan aiki, sai dutsen ya kauce, sai kuma suka fito. Hadisin ya ce fa kharaju yamshu, sai suka fito suka tafi su. Sai wannan ya nuna ya halatta mutum ya roƙi Allah amma ya yi tawassuli da wani kyakkyawan aiki da ya yi, wanda ya yi don Allah, ba da aikin wani ba, ba da alfarmar wani ba, ba da darajar wani ba. Ina fata an fahimta, Allah ya samu dace. Hanya ta uku ta tawassuli shine mutum ya roƙi Ubangiji Maɗaukakin Sarki ta hanyar nema daga wani mutum salihin bawa wanda yake yaba masa, wanda ya yarda da imanin shi, kamar mahaifi, kamar mahaifiya, manyan salihai kenan, waɗanda in suka yi mutum addu'a ya dace. Allah ya sa mu dace. Bayan Allah waɗanda za a ce ku roƙa mana Allah. Kaga wannan tawassuli ne wanda shi ma ya halatta, domin a lokacin wato zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana yin tawassuli da shi wajen neman biyan buƙata. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam yana akan mimbari yana huɗuba, sai ga wani bakauye ya shigo daga wata ƙofa ta masallaci. Yana shigowa sai ke cewa, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai wannan wa'azi da ake yi ga fa babbar damuwa da ta damu mutane, domin shuka ta bushe, an ɗauke ruwa tsawon lokaci, shuka ta bushe, dabbobi sun samu ƙishin ruwa, wahala ta mutane sun faɗa cikin wahala. Ka roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ruwa. Kaga wannan an yi tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin rayuwarsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu a lokacin kai tsaye ya roƙi Allah. Bai sauke hannunsa ba sai da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya haɗa girgije na musamman don karɓa ma addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka kuma saukar da ruwa nan take. Shine mai ishiriniya yake cewa da afa sakanal ma'a, yayi addu'a kai tsaye sai aka saukar mana da ruwa. Ruwan da aka ci gaba ana yi har sai da aka ga wato manzo sallallahu alaihi wasallam ruwan na jika shi har gemunsa yana zuba da ruwa, domin yanayin irin rufin masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ruwan nan kuma da aka ci gaba da yi ba a ɗauke ba, haka aka ci gaba da yi har sati ɗaya, tunda waɗanda ‘yan gata ne suka yi roƙon, kuma saboda haka aka sauko ruwan irin ruwa da biyan buƙata ta ‘yan gata, har sai da ruwa ya fara gyara, kamar yadda Bahaushe yake cewa a cikin gari. Juma'a ta sake dawowa, aka zo ana huɗuba. Daga wannan ƙofar dai sai kuma ga wani mai riwaya hadisin ya ce ba a sani ba shin wannan ne wanda ya roƙa a kawo ruwa ko wani ne, ba shi ya dame su ba, a'a, hukuncin da ke cikin hadisin ya dame su. Yana zuwa yake cewa to ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ai mana addu'a domin banna kuma shuka ta lalace, gidaje ma sun samu matsala. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya addu'a, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma ala al-akami wa dhirat wa butun al-awdiyati wa manabiti shajar. Shi ma kai tsaye sai Allah ya yanke, domin ruwan dama suna jiran umarni ne. To kaga wannan sai ya nuna ana amfani da bawan Allah salihi. Wani bawan Allah ne salihi wanda ya fi kowa a wannan al'umma? Babu kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan ya rasu a zamanin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, da aka samu fari irin haka, ana zaune sai ya nuna Al-Abbas, ammin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ya kai Abbas, tashi ka roƙa mana ruwa, domin a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam in mun samu fari shi muke cewa yayi mana addu'a. To yanzu kuma babu shi, babu kuma wanda yake makusancin manzo sallallahu alaihi wasallam kamar ka, domin kai ammin manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tashi kai mana addu'a, Allah ya ba mu ruwa. Sai wannan ya nuna kenan a kowane zamani ana dibin wane ne salihi, wane ne makusanci ya zuwa wurin Ubangiji, wane ne aka yarda da imaninsa, a roƙe shi domin ya yi addu'a, Allah Ubangiji kuma ya karɓa ma addu'ar da ake yi. Kaga waɗannan hanyoyi guda uku su kaɗai ne ake yin tawassuli da su. To kuma ga tawassulin nan wadda wannan mahaifiyar Maryam ta yi, fataqabbal minni, sai ta ce innaka antas samiul alim. Ka karɓa mana ya Ubangiji domin kai ne as-sami, mai ji ga dukkan wanda Ya kiraye shi. Sannan kai ne al'alimu, masani ga dukkan halin da bayanka suke ciki. Kuma karantarwa ta biyu a cikin addu'arta shine dukkan abin da kake roƙo, ka yi ƙoƙari ka samu sunayen Allah da suka dace da abin da kake nema. Ina fata an fahimta. Ita yanzu tana son a ji bukatarta, a san bukatarta don a biya mata buƙata. Sai ta yi amfani da kalmar fataqabbal, taqabbal a karɓa, ko ba haka ba? Amma don menene za a karɓa? Domin Ubangiji ka san halin yanayina, ka kuma san, ka kuma ji buƙatata, ka ji shakawata. Kaga kenan idan mutum yana son rahama sai ya amfani da ya Rahman ya Rahim. Ina fatar an fahimta. Idan yana son arziki sai ya amfani da Ar-Razzaq, inna Allaha huwa Ar-Razzaq dhul quwwati matin. Idan yana son waraka, rashin lafiya ce, sai ya amfani da Ash-Shafi, ko ya Shafi wa ya Mu'afi, domin Ubangiji shine Ash-Shafi, babu wanda ke warkarwa sai shi. Idan mutum yana son ilimi fa, sai ya amfani da Al-Alim. Ina fata an fahimta. In wani ne ya wahal da shi, ya tankwara shi, yake son a yi mai intikami, sai ya amfani da innaka azizun zuntiqam, ko ba haka ba? Ya Qahhar. Amma kaga mutum ba zai zo yana roƙon Allah ya bashi wadata ba, amma yana amfani da kalmar ya Qahhar, ya Qahhar. Kaga abun bai dace ba. Ina fata an fahimta. Kowace buƙata da sunan da ya kamata a yi amfani da shi a wajen neman biyan buƙata. Allah Ubangiji ya biya mana bukatocin mu gaba ɗaya. Na'am.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Falamma wada'atha, lokacin da ta haifi Maryam alaiha salam, qalat rabbi inni wada'tuha untha. Sai mahaifiyar take cewa ya Ubangiji, hakika abin da ke cikin ciki na ashe mace ne, gashi da haihuwa ta zo na haife ta tana mace. Walaysa dhakaru kal untha, sannan namiji ba daidai yake da mace ba, domin Allah madaukakin sarki bai halicce su su zama ɗaya ba. Wa ma khalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Ayyukan ku daban-daban ne, bai yiwuwa namiji ya zama daidai da mace. Gashi Alqur'ani ya tabbata mana walaysa dhakaru kal untha. Da'awar waɗanda suke cewa what a man can do, a woman can do even better, kaga Qur'ani ya ƙaryata. Halittar ba ɗaya bace, jinsin ba ɗaya ba ne, yanayin jikin ba ɗaya ba ne, zuciyar ma ba ɗaya ba. Shi yasa aka ba da saki a hannun miji, aka hana mata damar saki, ba kuma don a ƙuntata su ba, domin rauninsu, domin rashin haƙuri da kuma irin halittar da Allah ya yi masu na in ransu ya ɓaci hankali yakan ɓace. Domin in ba haka ba, babu auren da zai yini kila a ce daga safe zuwa faɗuwar rana. Da wuya matarka ba ta sake ka ba, in dai a ce daga safe zuwa maraice, in ma ba ya zama saki biyar ba ko shida ko 10. Saboda yanayin raunin da yanayin wato halittar da Allah ya musu. Kaga a ce kuma mace ta zo ta zama daidai da namiji domin wani son zuciya, domin amsa ma wata kururuwa da kiran Turawa na yamma waɗanda suke makiya addini, makiya addinin Musulunci, wannan ba daidai ba ne. Mata da kansu su sani Allah bai halicce su su zama daidai ba. Gashi nan mace ce ke wannan magana, amma mace adila mai son gaskiya wadda kuma ke da imani. Qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at. Sai ta ce wa laysa dhakaru kal untha. Inda namiji ne ya faɗi da sai a ce Qur'ani kullum yana ƙara ba maza ƙarfi Ta kuma ce, ya Ubangiji, ka san lallai namiji ba daidai yake da mace ba a wajen irin abubuwan da namiji ke iyawa mace ba za ta iya ba. Wa inni sammaituha Maryam. Sannan Ubangiji madaukakin sarki, na sanya mata suna Maryam, wannan ya da ka bani. Wa inni u'idhuha, ya Ubangiji, kuma ina neman tsari, ina sanya katanga tsakaninta da kuma ash-shaytan ar-rajim, shaytan wanda yake jefafe kuma ɗebabben albarka. Akwai karantarwa masu ɗimbin yawa a cikin waɗannan ayoyi, ya ƴan uwa masu girma, dangane da abin da Allah yake ba mu na baiwa da kuma falala ta haihuwa wadda kan zo mana. A matakin farko dai mu sani haihuwa baiwa ce ta Allah. Wani Allah zai bashi ‘ya'ya maza da mata, wani kuma Allah zai bashi ‘ya'ya maza kawai ya zama baban maza, wani kuma Allah zai bashi ‘ya'ya mata kawai ya zama baban mata, wani kuma sai dai haƙuri, sai dai ya gani a gidan wani, sai dai a ce an haihu a gidan wani maƙwabcinsa. Ba yadda ya iya, komai kuɗinsa, komai iliminsa, komai takawarsa, idan Allah ya so ya jarraba shi da wannan ba zai fita ba. Domin in takawa kake takama da ita, ba na jin takawarka ta kai kusan takawar Aisha radiyallahu anha. Amma kuma gata har ta bar duniya Allah bai ba ta haihuwa ba. Gata an tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam wa ya fi so duk duniya, ya ce Aisha radiyallahu anha. Bayanta kuma ya ce babanta. Amma kuma bata samu haihuwa ba. Idan za ka nemi wani ya maka addu'a don ka samu haihuwa, akwai wanda ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam iya addu'a? Kana jin bai ce ya mata addu'a ba? Sai mata ce? Wai ma tukun da fari matar wace ce? To kenan bai yi addu'an ba ne? Amma Allah bai so ba, ba haka ya tsara ba. Ya so ya samu ‘ya'ya, sai aka ba shi ‘ya'ya, amma dukansu sai suka zama ‘ya'yan Khadija radiyallahu anha in ba Ibrahim ba. Shi na wajen Mariya. Aisha radiyallahu anha gata ana son ta, an yadda da ita, an amince mata, ta yi ma addini hidima, amma kuma ba a bata ba. To kaga wannan sai ya sanyaya zuciyar wanda Allah bai ba ba, namiji ne ko mace, ya sani ba wai kinsa ake ba, ya sani kuma ba rashin rabo ba ne, ya sani ba wai a'a shi ya rako mutane duniya ba ne, ya sani haka Allah ya kaddaro masa. Idan kuma ya maida al'amarin wurin Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi mafifici, ya kuma bashi kyakkyawar sakayya a dalilin wannan jarabawa. Saboda haka kuma wanda Allah ya ba ya riƙe da hannu biyu ya daraja, ya sani baiwa ce ta Allah. Lillahi mulku samawati wal ardi, yaf'alu ma yasha, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Haka tsarin yake, ba mai canza shi. Yadda Allah ya so haka kuma abin yake kasancewa. Saboda haka mutum ya roƙi Allah, kada kuma ya yanke ƙauna, domin ita wannan gata ta kai tsawon shekaru kamar yadda za mu gani a wajen Zakariya shi ma da matarsa nan gaba insha Allah, amma kuma Allah ya amsa kuma ya ba su ga baiwar ta zo. Sannan kuma wani darasi da za mu sake ɗauka, ya 'yan uwa, a wannan wato a labari shine lokacin da take yin addu'a ta roƙi Allah ne, Allah ya bata ba tare da zaɓin namiji ko mace ba. Amma lokacin da ta ji ta samu ciki, ita kanta mace sai ta nuna ta fi son ɗa namiji saboda yanayi na mutuntaka. Ta ina ta nuna? Domin cewa ta yi, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Kuma a ɗabi'a, a al'ada, ba a ‘yanta mutum ya je ya hidimar masallaci sai in namiji. Wannan ya nuna ita ma ta fi karkata ya zuwa namiji, ba wai don ya nemo mata tuwo ba, ba wai don alfahari ba, ba don kasuwanci ba, sai don me? Sai don bautar Allah. Ina fata an fahimta. Ita nata son na ɗa namiji domin ya zo ya hidima a masallaci. To amma kuma lokacin da haihuwa ta zo, aka samu ɗiya mace. Kaga su a wancan lokacin ba yadda ake a san me yayi a ciki sai lokacin haihuwa. Saboda haka za a ci gaba da burin ne da kuma fatar da addu'ar sai ranar haihuwa. Amma kaga mu nan yanzu wani in aka je da matarsa ana auna ta aka ga mace ce, to daga ranar duk wani ɗoki ya bari da duk wani farin ciki. Akwai wanda ma ake cewa wai babban abin da Sa ya ma matarsa mummunan mu'amala, wai don me take ta mai haihuwar 'ya'ya mata? Don me? To kuma babbar tambayar shi, ina ta samu haihuwar? Ai ba ita kaɗai ba ce. To mace za a ga wani lokaci ta samu gata, ana ji da ita saboda ta haifi 'ya'ya maza jere. Wata kuma ita an fita batunta domin ita uwan mata ce, kuma ba a nan take ba. Albarka dai ba ka san suwaye za su amfane ka ba, ‘ya'ya maza dai ko ‘ya'ya mata. Ita matar Imran, lokacin da Allah ya bayyana mata abin da ya bata ‘ya mace ce, bata nuna bakin ciki ba, bata damu ba. Abin da dai take faɗi ma Ubangiji, walaysa zakaru kal unsa, domin ta fidda kanta daga bakancen da ta yi. Ina fata an fahimta. Ta yi bakance za ta sa a yi aiki irin aiki na namiji. To amma kuma tun da abin ya fi ƙarfinta yanzu ba namiji ba ne, amma kuma za ta tabbatar da aikin. Duk da yake ya mace ce, ta je ta ci gaba da aikin na hidimar masallaci, ba ta nuna baƙin ciki ko ɓacin rai ko damuwa ba. Sannan daga cikin abin da yake nuna bata nuna baƙin cikin ta ba, kai tsaye ta sa suna, wa inni sammaituha Maryam. So da yawa ake cewa mai gida gashi gobe cikon sati, har yau ba mu ji sunan yarinya ba. Ai na ban maki, ki zaɓi sunan da kike so, saboda ya mace ce. Amma in ɗa namiji ne, tun kafin a je ko ina ai sunna za a yi. Ranar da aka haihu ranar zai faɗi, ranar za a yi sunna lahiya lau. In mace ce kuma sai a yi bid'a ba ruwan shi. To kaga ita kai tsaye ta ce wa inni sammaitu Maryam, kuma ni na sa mata suna Maryam. Sai wannan yake nuna mana cewa ya halatta daga sadda ɗa ya fito duniya a sa mai suna, domin wannan shari'ar mutanen da suka gabace mu ne. Mu kuma sani ka'ida ce ta usulul fiqh, shar'u man qablana shar'un lana ma lam yunsa. Shari'ar mutanen da suka gabace mu wanda Qur'ani ya hakaito mana, shari'a ce wadda za mu yi aiki da ita in dai ba an ce ga wani dalili wanda ya shafe ta ba. Sannan bayan haka kuma muna da aiki na sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ya fito wajen sahabbansa sai yake ba su labari, ya ce wulida liyan laila waladun sammaituhu bismi abi Ibrahim. A daren jiya an haifan mun, an saman mun ɗa, an mun haihuwa, kuma haihuwar ɗa ne, kuma na sa mai suna irin sunan babana Ibrahim alaihi salam. Sai wannan yake nuna daga sadda aka haihu ana iya sa suna. Hakan nan kuma Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ɗauki ɗan ɗan uwansa daga lokacin da aka haife shi, ana haihuwarsa an gama gyara shi a cikin tsumman goyon nan, ya ɗauka ya je ya kai ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana kai ma manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya mai tahniki. Tahniki shine ɗibar dabino a tauna a baki, a tsirta yawon a cikin bakin jariri, wanda yake ita ma sunna ce mai zaman kanta. Ana son idan an haifi yaro, to ko dai mahaifinsa, ko kuma idan yana da wani wanda yake magabaci, ko kuma wani wanda ake kyautata masa alkhairi, mutanen alkhairi, a kai domin ya mai tahaniki, ya tauna dabino sai ya tsirta yawo a jikin a bakin jaririn. To shi Anas dan Malik da ya kai dan dan uwansa, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya mai tahaniki. Bayan mai tahaniki sai ya sa mai suna Abdullahi. Da ya mai tahaniki ya ce to kuma na sa mai suna Abdullahi, kuma a ranar haihuwa. Kaga ya halatta a sa ma ɗa suna a ranar haihuwa. Hakan nan kuma kar mu shagala zuwa rana ta bakwai ɗin, shi ma abu ne wanda hadisi ya tabbatar da shi. Ya halatta a bari sai rana ta bakwai. A rana ta bakwai a mai yanka, a yanka masa wato aƙiƙa, sannan bayan yanka a sanya mai suna, sannan bayan sa mai suna a kuma yi mai aski. Idan an yi ma jariri aski a sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, gashin ake aunawa, ba wai aski ake a zubar da gashin ba. Gashin ake aunawa sai a ba da sadaka daidai da nauyin gashin, kuma daidai wadatar mahaifin wannan jariri. Idan zai iya ya auna ne da naira dubu dubu, kada ya yi rowa ya auna da naira biyar biyar ko goma goma, ko ba haka ba? Idan zai iya da ɗari ɗari ko ɗari biyu biyu ko ɗari biyar biyar, kai in zai iya da dalolin Amerika ne ko pound sterling ko riyal na Saudiya, Duka yayi sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma hanya ce ta samun lada. Ubangiji Allah ya ba mu ladar yin haka. Sannan abu na gaba, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Yana daga cikin babban aiki wanda ke a wuyan uwa daga lokacin da ɗanta ya bakunci duniya, ma'ana ya zo duniya, to ta sani cewa ta yi mai, ta roƙi Allah, Allah ya mai katangar ƙarfe da tsari daga babban makiyinmu, shine shaidan Iblis. Allah Ubangiji ya tsare mu. Domin gashi kai tsaye abin da take cewa kenan, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana faɗi a hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abu Huraira, ma min mauludin illa massahu shaytan hina alwilada hatta yahilla sarihan illa Maryama wa ibnaha. Babu wani abun haihuwa da za a haifa a nan duniya face shaidan ya zo ya shafe shi a lokacin haihuwa. A lokacin ne zaka ji jariri ya kwantsa ihu, ya yi kuka a lokacin haihuwar nan, sai kadai Maryam da kuma ɗanta, domin ita ce aka haifa nan. Imra'atu Imrana ta haifi Maryam, da ta haife ta kuma mahaifiyar ta yi addu'a, sannan kuma ɗanta Annabi Isa alaihi salam shi ma shaidan bai iya ya taɓa ba, domin albarkar wannan addu'a da suka yi. Sai wannan yake nuna mana idan za mu yi addu'ar, Allah Ubangiji zai sanya mana katangar ƙarfe daga shaidan ga dukkan baiwar da muke samu a gidajenmu a kowane haihuwa, ko da namiji ko kuma ɗa na mace, ko kuma wato tagwaye, ga duk sadda dai Ubangiji maɗaukakin sarki ya kaddari ba mu wannan baiwa. Sannan kuma har ila yau, ya uwa, abin lura a cikin wannan, yana daga cikin aikin mahaifi da mahaifiya shine tsara da shirya abin da yaronsu ko kuma 'yarsu zai yi ko za ta yi idan ya zo ko ta zo duniya, tun daga lokacin samun ciki. Domin ita wannan baiwar Allah daga lokacin da ta samu ciki ta kudurta me za ta yi domin ta nuna godiyarta ga Allah Maɗaukakin sarki a wannan baiwa, sai take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Ya zama babban sake ga uba ya zama bai yi tanadin suna ɗa ba kafin haihuwarsa, bai yi tanadin abubuwa na wajibci na kula da mahaifiyar da kuma ɗan kafin haihuwa ba, bai yi tunanin menene muhalli inda zai kyautata tarbiyyar ɗan ba, da duk abin da ya kamata ya samu na matsayin uba mai kyau. Kamar yadda aka yi cewa mutum ya nema ma 'ya'yansa uwa tun bai san 'ya'yan ba, mata ta nema ma 'ya'yanta uba tun bata san 'ya'yan ba, to su ma 'ya'yan a nema musu mazauni mai kyau da tarbiyya mai kyau tun kafin su zo, tun ba a san namiji ba ne ko mace. Wannan yake nuna cewa an shirya karɓar baiwa daga wurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Allah Ubangiji ya ba mu baiwa, ya ƙara mana in ya ba mu, ya kuma sanya albarka a ciki. Idan kuma ya jarabe mu, Allah ya ba mu zuciya da kuma ƙarfin halin ɗaukar jarabawar don mu samu mu ci jarabawa. Allah ya samu dace. Na'am.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Ubangiji madaukakin sarki ya karɓi Maryam daga wajen mahaifiyarta da karɓa mai kyawu, wa ambataha nabatan hasana, sannan kuma ya tayar da ita tayarwa mai kyawu. Mahaifiyar Maryam ta ba da Maryam don Allah, don ta yi hidima a masallaci, domin ta nemi yardar Allah. Saboda haka Allah kuma ya karɓi wannan baiwa, ya kuma karɓi wannan wato bakance da mahaifiyar Maryam ta yi, karɓa mai Cikin tayarwa mai kyawu da ɗabi'o'i masu kyawu da cikakken imani da biyayya ga uwaye da kuma biyayya ga Allah da tsayawa akan aikin da aka sata da kuma kamewa da mutunci da daraja, ba taɓa samunta da wani abu wanda ke taɓa mata wato daraja ba, ko kuma wanda ke taɓa mata ɗabi'unta. Ta tsaya akan wannan babbar daraja. Wa kafalaha Zakariya, kafin tasowarta tun tana ciki mahaifinta Allah ya karɓe shi, saboda haka da ta taso sai tana buƙatar wane ne zai zama kafili nata, wane ne zai zama mai renonta. Wa kafalaha Zakariya, annabi Zakariya alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi damar ya riƙe Maryam, ya zama a hannunsa ta tashi, kamar yadda za mu gani a nan gaba. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Wa kafalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab. Duk lokacin da Zakariya ya shiga masallaci domin ya je ya ga halin da take ciki, a lokacin da take ibada, a lokacin da take gyaran tsaftace wuraren da duk abubuwan da take yi, da kuma ya kai mata abinci ko ya kai mata wani abu da take kulawa, waje da inda rizqa, yana zuwa sai ya samu arziki mai yawa a wajenta, sai ya samu abinci tanadadde wanda yake mai inganci. Malamai suka ce a lokacin rani sai ya samu abin da ba a samu sai da damina, amma gashi nan an kawo mata abinci lafiyayye mai kyau. Idan kuma lokacin damina ne sai ya samu abin da ba a samun shi sai lokacin rani. Sai ya zama abubuwan da ake kawo mata ba abubuwa ba ne waɗanda suke jiran lokaci, ma'ana ba sa jiran damina don a same su, haka nan ba sa jiran rani domin ya zama lokacin samun su. Sai wannan abin ya bashi mamaki, sai kuma abin ya bashi mamaki ya kuma wato sa shi mata tambaya, yake cewa qala ya Maryamu anna laki hada, yake Maryam, wa ina kika samu wannan, ta ina kika samu wannan, waye kawo miki wannan abinci? Qalat huwa min indillah. Maryam tana karama take bashi wannan amsa, tace wannan abu da kake gani daga wajen Allah ne, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sai kuma ta cika maganar ta da wa'azi, tace domin Allah yana arzuta wanda ya so ba tare da hisabi ba. Ma'ana wannan abu da kake gani baiwa ce daga wurin Allah, Allah kuma yana kawo shi domin yana da ikon ya kawo, sannan kuma yana bayar da shi ga duk wanda ya so ba tare da hisabi ba. Na'am.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Hunalika da'a Zakariya rabba, nan take a wannan lokaci, lokacin da annabi Zakariya alaihi salam ya ga wannan abinci, ya kuma san cewa lallai abinci ne wanda yake tsararre ingantacce, abinci ne kuma wanda ya saba ma al'ada. Malamai suna cewa abinci ne kai tsaye daga aljanna Allah Ubangiji Madaukakin Sarki yake aikowa a kawo mata, saboda wannan aiki da take da kuma Allah ya zaɓe ta, sannan kuma da wani abu da za ta yi na ɗaukar cikin annabi Isa alaihi salam nan gaba ta haife shi ya zama annabi wanda Allah zai aike shi a wannan lokacin ya zuwa bani Isra'ila. Saboda haka take ƙarƙashin kulawa ta Ubangiji. A wannan lokacin kai tsaye sai ya yi addu'a domin ya gane cewa, ko kuma ya ƙara samun yaƙinin cewa ko da yake ya tsufa kuma matarsa ita ma ta tsufa, sannan kuma matarsa bata taɓa haihuwa ba, ba ta haihuwa. To kenan tun da Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake da cikakken ƙudura na ya kawo abin da ba a samu sai lokacin rani, ya kawo shi a lokacin damina, hakan nan ya kawo akasin haka, to kenan ashe Allah zai iya, yana kuma da iko, kuma zai ba su ‘ya'ya ko da yake ya tsufa, ko da yake kuma matar shi ita ma ta tsufa kuma ba ta haihuwa. Saboda haka bai tsaya ba, kai tsaye hunalika da Zakariya rabba, a nan annabi Zakariya ya roƙi ubangijinsa, ya shiga cikin almihrab ya yi sallah, ya kuma roƙi Ubangiji yake cewa rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya Ubangiji kai mun baiwa, ina roƙonka da ka bani zurriya daga wajenka, zurriya tsarkakka, ka bani yaro salihi wanda zai zama ne na bayinka, duk sanda suka roƙe ka kuma za ka karɓa musu. Wannan sura Suratu Ali Imran sai ta kawo mana addu'ar kadai, sai ta kawo mana lokacin da ya je wajen Maryam da kuma sadda ya ga abin da ya faru, da kuma kai tsaye addu'a ya ce Ubangiji ba ni ɗa. Ba a faɗa mana meye dalilinsa na neman ɗa ba, ba a faɗa mana menene tsakaninsa da Ubangiji ba. Amma kuma yanayin Alƙur'ani wanda yake wasu ayoyi suna kammala wasu, sai Allah ya bayyana mana a cikin farko-farkon Suratu Maryam. Ubangiji madaukakin sarki yana cewa kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiyya. Lokacin da ya kirayi Ubangiji kira wanda ke cike da tawazu, kira wanda yake cike da kankan da kai, kira wanda yake bai daga murya ba, bai kuma ɓoye ba. Daga nan sai malamai suka ce yana daga cikin ladabin addu'a, idan mutum ya zo yin addu'a ya kirayi Ubangiji kira wanda lallai babu riya a ciki, kira kuma wanda babu barin abu a zuci, ma'ana ba zai bar shi kamar hadisin nafsi ba, abin da ke zuci ya fito da shi ya faɗi, domin furucin nan yana nuna gazawarsa, yana nuna kasawa, yana nuna kuma ya yarda da Allah kaɗai ke yi. Saboda haka sai ya kira Ubangiji kira khafiyya. A wani lokaci ne aka fi samun kira khafiya? Shine a jawfin layl, a cikin duhun dare, sadda kowa ya yi bacci, masu bacci sun yi bacci, ka tashi kai sallah, ka yi nafila, ka roƙi Allah nida'an khafiya. Idh nada rabbahu nida'an khafiya. Menene yayi amfani da shi wajen yin addu'a? Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su Shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Yace ya Ubangiji, hakika kashi a jikina ya riga yayi taushi, yayi rauni, na tsufa, tsufa ya kama ni, sannan ga gashi na ya kama wuta da hurhura, ma'ana ya haska da hurhura, shi ma duk alaman tsufa ne. Amma walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Ya Ubangiji, duk da haka bana cikin marasa arziki da samun karɓa ma addu'arka, ban yanke ƙauna ba. Wannan shi ma yana cikin ladabi na addu'a. Idan mutum zai yi addu'a, ya yi addu'a ba tare da yanke ƙauna ba, ya yi addu'a da cikakken yaƙinin Allah zai karɓa masa. Kada ya yi addu'a dai, to an ce dai mu yi addu'a, to mun yi, to ga sanan mun yi, kaga kamar ya zama wani gori. Idan dai abin da mutum yake roƙon Allah abu ne wanda yake ba mustahili ba a haƙƙinsa, abu ne kuma ba na ƙetare iyaka ba, to ka roƙi Allah da yaƙinin cewa za a amsa maka ko yanzu ko an jima kaɗan ko kafin rana ta faɗi ko gobe. Kada zuciyarka ta wuce wannan a wajen yaƙini. In dai abin da kake roƙo abu ne wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki a ɗabi'ar abin da yake ba mutane yana ba su. Amma mutum kaga ba zai zo ya tsufa ba ya ce ya zo ya dage yana addu'a ta yaƙini ya ce Allah ya mai da shi yaro. Kaga ba taɓa ganin haka. Allah laita shababu ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashib. Wannan bai yiwuwa. Ko kuma mutum ya ce Allah Ubangiji ya maida mai dutsen kufai na ya koma zinari da azurfa. Ba bai yiwuwa a haƙƙin Allah ba, domin ba abin da yake gagara Allah, sai dai kuma ƙetare iyaka ne. To ba haka ake yi ba. Ka ce Allah dai baka arziki. An ce wata rana an ji wani mutum yana yin addu'a. Manzo sallallahu alaihi ya ji wani yana yin addu'a yana Allah Ubangiji ka bani aljanna. A aljanna kuma a bashi na gefen dama dama bene a gefen dama. Sai ce wannan ya ƙetare iyaka ne, ina ruwanka dama ko hagu ko ina za a kai ka, kai dai aljanna. To in dai mutum ya tsaya to sai ya yi yaƙini, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. To kuma sai ya ci gaba da bayani akan irin dalili cewa qala rabbi wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira. Ya Ubangiji, dalilin da yasa nake yin wannan addu'a, ina jin tsoron abin da zai faru bayana, ma'ana addini da aka kafa, musuluncin da aka kafa, idan har babu wani wanda zai zo ya ci gaba da wannan addini a bayana, khiftul mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira, sannan kuma matata ba ta haihuwa. Ya Ubangiji, duk waɗannan abubuwa ne da ake faɗa masa, ba wai bai sani ba, a'a, irin yanayi ne na naci da kuma yanayi na iya roƙo da iya neman biyan buƙata. Saboda haka fa habli min ladunka waliya, ya Ubangiji ina son ka bani majibincin al'amari daga wurinka. Me zai min? Ya ni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. To waɗannan abubuwan su ne surar Maryam ta tara waɗanda ba a ambata a nan ba.
ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bai kamata ba. Gaskiya Dr. Sani kace ko?
اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا علمنا منه ما جهلنا، منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل
An ce ko? An ce ko? Honorable, Murya.